Cewa mahaifinsu ya tara a alarammomi masu karatu a ƙofar gidansu, ga sunan da yawa, an zo ana ta takara, ana ta karatun Alkur'ani. Ya ce su kuma sun ɗauke an girka abinci, ana ta an girka abinci, an ba su kula da layin abincin da rarraba. To shi alhamdulillah, idan an yi mafarki ana karatun Alkur'ani, shi mafarki ne mai kyau. Karatun Alkur'ani in ya zama ayoyin da ake karantawa kaji ayoyi ne na rahama, to rahama ce da labari na alheri zai zo maka. In kuma ayoyin da ake karantawa na azaba ne, to shi kuma wannan gargaɗi ne ake maka, ka yi ƙoƙari ka gyara aikinka, ka duba abin da kake yi wanda ba mai kyau ba, ka daina. To shi kuma idan aka yi gayya ana ta karatun Alkur'ani, za mu fassara wannan mafarkin bisa wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna lillahi ta'ala mala'ikatan tawafuna fil ard, a wata ruwayar sayyahuna fil ard, yaltamisuna ahla dhikr. Wato Allah yana da mala'iku da suke yawo, suke a doron ƙasa, suke neman gunda aka zauna ake ta zikirin Allah. Idan sun samu gurin, sai su yi shela a sauran mala'iku ‘yan uwansu da suke yawo, su ce musu ku zo ga abin da kuke buƙata kun samu. Sai su zo su kewaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a su dinga kai ɗiban saƙon wa'innan masu karatu suna kai wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka idan ya yi irin wannan mafarkin, ana nuna masa in yana cikin damuwa Allah zai fidda shi. In wani abu yake ta roƙon Allah ya samu, ana mar albishir ne wannan abin da yake so ya samu ɗin Allah ya yi zai bashi. In kuma wani abu yake roƙo na buƙatar rayuwa, nan ma zai samu. Wato dai kawai biyan buƙata ne wannan mafarkin. Sannan kuma gidan nasu da ya ga ana karatu, in Allah ya yarda wani abu na alkhairi zai bullo musu insha Allah. Wannan shine, Allah ya taimake mu, wallahu a'lam. Na'am malam.